Amma kafin mu je ga hirar da shi, bari mu je jihar Filato, inda ƙoƙarin da ake ta yi shekara da shekaru na samun dawwammamen zaman lafiya ya gaza samar da abin da ake buƙata. Kafin harin na jajiberin Kirsimeti, wanda ya sanadiyar mutuwar fiye da mutane 150 a watan Mayu na shekarar 2023, wani rikici tsakanin makiyaya da manoma a yankin Mangu a jihar ya yi sanadiyar mutuwar fiye da mutane 100. Ilyasu Kasimu ya duba mana dalilan da ya sa har yanzu samun dawwammamen zaman lafiya a jihar ya gagara.
Wasu 'yan gudun hijira kenan suke nuna alhininsu ga halin da suka shiga bayan harin da wasu 'yan bindiga suka kai a ƙauyukansu da ke ƙaramar hukumar Bokkos a jihar Plateau, arewa ta tsakiyar Najeriya, ranar 24 ga watan Disambar da ta gabata. Mutane sama da 150 sun rasa rayukansu, da dama kuma sun jikkata, mafiya yawa kuma sun rasa matsuguni, kamar waɗannan mutane da ke samun mafaka a wata makarantar firamare.
Mun zo ne domin mu yi maku ta'aziya, mu yi maku jaje da wannan abin da ya faru. Ba ku san irin nauyin zuciyar da ni nike da shi ba, kuma na riga na yi wa addu'a wa Ubangiji, ba zan zama gwamna domin in bisne mutane.
Tsakanin watan Afrilu da Yulin shekarar 2003 ɗin, an rasa rayuka sama da 300 a wasu har-hare irin wannan a ƙananan hukumomin Mangu da Bokkos ɗin.
Since 2001.
Tun shekarar 2001 jihar mu take fama da rikice-rikice, kama daga rikicin manoma da makiyaya, rikicin addini da ƙabilanci. Gwamnatocin baya sun yi ta yin aiki tukuru ganin cewa zaman lafiya ya dawo, amma abin ya ci tura. Yanzu kuma da sabuwar gwamnati ta shigo, muna ganin za a samu sauƙi, gashi kuma masifar ta sake kunno kai.
Wannan karan ma, kamar a wancan har-haren, hukumomin Najeriya sun ci alwashin ɗaukan matakai gami da tsaurara tsaro da shiga tsakani.
Da nauyin zuciya na yi muku ta'aziyya, ina muku tabbacin cewa gwamnati za ta ɗauki matakan kawo tsaro. In Allah ya yarda, za mu kare rayuwanku da dukiyanku.
Babu wanda yake jin daɗin wannan abin, wallahi ƙarya ne. Jama'a, Allah Ubangiji ya taimake mu mu samu sauƙi a wannan abin da yake gaban mu. Za a yi abin da ya kamata.
In gaya maku yau, duk inda za mu samu solution na wannan damuwa, za mu bi kanshi mu samu solution.
Amma duk da haka, har-haren sai ƙara aukuwa suke yi, kamar yadda ya faru ranar 24 ga watan Disambar da ta gabata.
Yau in Sarkin Mwaghavul ya ce za a zauna lafiya, Sarkin Mushere ya ce za a zauna lafiya, Sarkin Bokkos ya ce za a zauna lafiya, arɗoɗinmu suka yadda za a zauna lafiya, wallahi in dai da gaske suke yi, za a zauna lafiya, ba ma sai hukuma ta je wajen ba.
Shekarar 2023 da ta gabata ɗin ta shiga sahun shekaru da 'yan Najeriya ba su mantawa cikin hanzari, ganin irin har-hare da rasa rayuka da aka samu kamar wannan da ya auku a Bokkos ɗin.
Don in ya ɓarke nan, zai a ji yana fara wurin Ruku, in ya ɓarke Ruku, sai a ji yana fara Makara, in ya ɓarke Makara, to sojoji shi ba Allah ba ne. So ya kamata a samu mutane sojoji masu tsaro su zo da yawa, su zo su zauna wurin su ɗan aikin nan.
Shin ko a sabuwar shekarar nan ta 2024 'yan Najeriya za su ga sauyi wajen daƙile irin waɗannan har-hare daga faruwa? Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.